Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ƙuruciyar Minal kashi na 26. Wanda marubuciya Miss Onchi Clabanti ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku kuma fatan alkhairi a koda yaushe. Suna shiga ɗaki Yazid ya fara ƙoƙarin cire riga amma ya kasa. Minal ta ce kai me kake haka? Ya ce anti sanyi nake ji ki cire min riga na sai ki min tausan. Minal ta fashe da dariya ta ce amma ka bugu da yawa, kai baka san cewa damuna ake yi yanzu ba. Shi ma dariya ya ce o kin faɗo. Kin faɗa kuwa yanzu lokacin zafi ne ƙarya kike. Ta ce ba zafi ba ne, ce zafi ne. Ta ce ba zafi ba ne, daɗa cewa zafi ne. Ta ce na haƙura zafi ne, amma dai ka bugu tun da cewa kai sanyi kake ji. Ya ce kin yarda ke ma kin bugu? Ta ce na yarda. Rigar ta taimaka masa suka cire sannan ta ɗaura hannunta a ƙirjin shi. Ta ce kai yaran nan aradu jikinka na da kyau fa sosai. Ya ce ni ai ban ga naki ba. Ta ce ai nawa ya fi naka kyau. Ya ce ƙarya ne. Ta ce kai antinka ne take ma ƙarya. Kunne ya kama tare da turo baki ya ce sorry anti, amma dai kin san na fi ki kyau ko? Turo baki ta yi kamar za ta yi kuka ta ce baka fi ni ba. Ya ce na fi ki mana ki yarda. Kukan shagwaɓa ta fara sannan ta ce Allah ba a fi ni ba. Tsaya fa ka gani. Ƙoƙarin cire rigar ta fara yi amma ta kasa, ta nemi zip ɗin rigar ta yi amma ta rasa. Ta ce kai zo ka duba antinka zip ɗin ta ce. Ya ce ina zan zo kuma bayan kina riƙe da ɗaya hannun nawa. Ta ce mantawa ne duba min. Tana sakin shi ya tafi ya ta yi saurin roshi tare da zaunar da shi. Juya masa bayan ta ta yi ya duba can ya ce na ga zip ɗin amma ban ga kan ba. Ta ce ka duba mana ka gani. Can ya ce Allah ki matelan da ya miki ɗinkin nan ki haɗa shi da 'yan sanda sama ƙasa fa ya sa miki zip ɗin. Ta ce ai kwa sai na kashe shi. Ya ce good antina, yauwa ga kan nan bari na buɗe in cire. Sannan ta juyo ta ce ya ka gani na fi ka kyau. Ta ce ya ce wannan wayo ne fa aini babu wannan a jikina. Matsowa kusa da fuskan shi ta cikin raɗa ta ce kai ɗan iska ne kake son ka kalle ni ko? Babu komai abin tausayi Yazid ya girgiza kai ya ce. Ta ce good yanzu abin da za a yi ka raka nan ɗauko riga shara-shara. Kaga sai in saka daga nan amma mutane in na saka haka za su ce ba za su ga kamar ba ni da ita fa. Ta faɗa haka tana murmushi ita a dole ta kawo shawara. Tadawa suka yi sannan suka nufi ɗakinta suna ta shirme amma ban da Yazid yanzu zai iya tafiya sai dai ba control. Ko da suka isa ɗakin Minal ɗin Yazid idanunsa a rufe ya ce ina kika ajiye rigunan to? Kicin kicin ta da ido ta ce buɗe idonka. Turo baki ya ce anti bacci. Ta ce baka isa ba buɗe idonka. Cikin muryar kuka ya ce ki yi haƙuri to na buɗe. Ta ce good amma fa akwatina suke babu riguna a wardrobe ɗina saboda ba na sawa tunda ba mai gani ko na saka. Yazid ya ce to anti daga yau ki fara sawa zan na gani please. Shafa kanshi ta yi kamar yaro ta ce an gama. Ƙaramin store ɗin ɗakin ta ta buɗe ta janyo akwatin sannan ta buɗe suka kwaso duka rigunan baccin wanda suke shara-shara ne. Suka jera sannan ta ɗauki wani pink.
Bayan ta mayar da akwatin ta fito ta ce zan saka rigan. Hannu ya sa ya rufe fuskar shi ƙoƙarin cire bireziyan take amma ta fara da ƙyar dai ta cire. Sai da ta yi minti 3 kafin ta cire. Yazid ne ya fara ƙoƙarin leƙo ta ta tsakanin yatsansa ta ce wallahi kana leƙo ni zan ce wa mama kai ɗan iska ne. Da sauri ya ce na fasa kai ki faɗa please. Sai wancan saka wancan rigar ɗin ta yi sannan ta ɗauke wanda ta cire ta kai shi laundry. Ko da ta dawo Yazid ya fara gyangyaɗi da hannun shi a fuskar shi. Ta ce tashi mu tafi maka tausan. Komawa ɗakin shi suka yi daga shi sai shot nika ya ɗale tsakiyar gado. Turo baki ta ce to na sa rigan baka kalla ba. Kallo ya yi sai a lokacin ya ga yadda ta yi kyau bai san lokacin da ta zo ta zauna kusa da shi ba hannu ta sa za ta rufe masa baki. Shi ya ciro shi daga inda ya shiga. Ta ce rufe bakinka kar sauro ya shiga ya ce gaskiya ne anti ba ƙarya kin yi kyau. Washe baki ta ce da gaske tana ɗan ɗaga murya ya ce a cikin zuciyata kuwa. Fek ta yi mishi a kumatu sannan ta ce amma gaskiya ka matsa don wajen nan ya mun kaɗan. Ya ce wa ya ce miki a nan za ki kwana. Dariya ta kyalkyale da shi kamin ta ce ai an yi an gama. Ai an yi an gama ka ce za mu dinga kwana a nan ba. Ta ce to mu kulla suka kulla yatsa sannan ta fara masa tausa. Kamar yadda take yi wa baba amma har da mugunta a ciki take haɗa mai. Tashi Yazid ya zauna a take kamin ya ce haba 'yan mata irin wannan da na aiko maƙiyinki albarka ai sai ki karya min baya. Tausan kwata-kwata babu armashi. Hararar shi ta yi ta ce to sannu mai armashi sai ka koya min mai armashin idan na yi wa baba tausar nan har kyautar kuɗi ko goro yake bani. Wani sa'in shi ne za ka wani ce ba armashi ya ce to ai baba kika ce ni kuma ba tsoho ba ne. Kicin kicin ta da fuska ta ce kana nufin babana tsoho ne. Girgiza kai ya ce wasa nake fa ki haƙuri. Ta ce ya fi maka. Kwantar da ita ya yi sannan ya fara mata tausa ajiyar zuciya ta sauke ta ce kai wallahi daɗi ya ce to wannan ita ce tausa mai armashi tashi ki min dan ta ce ɗan yi min na minti 5 sai umma. Tausan ya yi mata na minti 5 ko ƙasa da haka tunda ba duba agogo yake ba. Ita kwa daɗi take ji za ta yi winin don haka ta fara baccin ƙarya. Jin saukar numfashi ya sa ya ce to tashi saurani ya ji shiru. Ya ce anti yana ɗan jijjiga ta. Sake jijjiga ta ya ce anti ki tashi mana ki mun buɗe bakinta ta yi da ƙyar ta ce bacci. Turo baki ya ce wannan fa ojora ne. Ta ce zan maka gobe. So biyu ma zan maka daga nan ta ɓingire gaba ɗaya. Kuma babu ɓata lokaci baccin gaske ya tafi da ita. Kwanciya Yazid ya kan ruwan cikinta shi ma ya ɓingire haka dai suka dinga auna style ɗin bacci kala-kala. Musamman Minal dan babu lungun da bata kai wa ziyara ba a kan gadon tsabar birgima. Da safe wajen ƙarfe 8 Sakiya ta hau ta dire cewa sai ta kira Yazid yayin da mamanta ta ce ta bari a sallame ta mana ta ce a'a. Wayanta aka ba ta aiko ta lafto Yazid kira. Yazid kwance Minal a kan ƙirjinsa ko sallah asuba ba su yi ba saboda ƙwayar da ke kansu. Wayarsa ce ta fara ringin aiko ya tashi a take saboda yanda ya ɗan tsorata amma sai ya ji wani abu mai nauyi ya danne shi. Kallon ƙirjinsa ya ga Minal tana bacci hankalinta kwance don ba ta san wani abu wai shi waya yana ƙara ba. Dama kun san ta da nauyin bacci aka ma ya aka ƙare. A hankali ya ɗaga ta ya kwantar da ita a kan filo yana murmushi kamin ya tashi ya ciro ya ɗauko wandonsa da ke kulle a ƙasa ya ciro wayan. Sai a lokacin ya lura da yanayin da yake sannan duk abin da ya faru na aukarsu ya dawo masa.
Kafin ya lula duniyar tunani wayarsa ta ƙara ringin, hakan ya sa ya ɗauka. Ai kuwa kuka ne ya fara madodon kunnen shi marhaban. Ya ce subhanallah Zakiya menene ya faɗa ka yana zama a kan gadon shi gefen Minal. Ta ce baby boutique ɗina. Ya ce me ya faru da boutique ɗin? Ta ce ya ƙone gaba ɗaya, wai babu abin da aka cire sabo. An kwashe kayan ciki sannan aka rusa shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Yazid ya iya faɗa kamin ya ce ki yi haƙuri, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Bari idan kin dawo za mu yi magana sai a gyara ko. Ta ce baby to baby sai na dawo. Ya ce I miss you. Ta ce me too, sannan ta kashe wayar ta ba ko godiya. Juyowa ya yi domin ya kalli Minal da ke gefen shi wacce ringin ɗin wayarsa ta biyu ta sa. Ai kuwa suka haɗa ido ta yi saurin rufewa kamar mai baccin gaske. Yazid ya yi murmushi cikin rashin kuzari saboda har yanzu bata gama sauka ba tunda ba saba sha yayi ba. Ya ce na kama ki ƙazama, kallo na kike yi. Murmushi ta fara ba don saranta ba kuma tunta ya yi ja kamar tumatir. Kamin ta tashi ta zauna tana mai rufe ido da hannu. Ta ce ina kwana? Ya ce lafiya. Amma daga yau ba ina kwana nake so ki ce min ba. Ta ce me zan ce? Matsowa ya janyo ta jikin shi sannan cikin kunnenta ya ce good morning za ki ce min, sai ki sumbace ni. Girgiza kai ta yi ta ce ni kunya nake ji. Yana murmushi ya ce amma idan zan iya tunawa da kyau, jiya rigar ki ma kika cire a gabana kuma da kike ta rufe ido haka muka kwana. Sai a lokacin Minal ta tuno aiko ta zabura ta fara ƙoƙarin jan bargo ta ce rabu da bargo babu laifin shi. Turo baki ta ce ai dan bana hayyacina ne. Serious face Yazid ya sa ya haɗe gira alamun tunani sannan ya ce za mu tattauna akan wannan amma yanzu ƙarfe nawa ne? Minal ta zaro ido ta ce ba mu yi sallah ba. Aiko ta tashi da gudu ta nufi toilet, wankan tsarki ta yi duk da babu abin da suka yi amma dai don ta kora kokwanto. Fitowa ya yi ya ce shi ma hakan ya yi fitowa ya ce ɗauko kayanki mu yi sallah a nan. Sannan shi ma ya shiga. Ɗauko doguwar riga irin na shan iska ta yi sannan ta saka ta zauna a bakin gado tana jiran shi yayin da ta lula tunanin me yasa aka ba su kayan maye kuma waye, sannan ta ga ta yaya ma aka zuba musu. Tana cikin tunanin ne bata san sanda Yazid ya fito ba sai ji ta yi ya wura mata iska a fuska. Ya ce me kike tunani? Ta ce zan faɗa ma, mu yi sallah tukunna. Kabbara ya yi sannan Yazid ya fara rero karatu da zaƙin murya ga taushi ga tausasa zuciyar mai sauraro. Minal mamaki ya cika ta sosai jin zaƙin muryar Yazid. Jikinta ya sanyi saboda yadda karatun ya tsuma ta. Bayan sun idar sun yi addu'a sun shafa, Yazid ya janyo ta ya ce mai ƙazama ya aka yi ne? Turo baki ta ta ce ni fa ba na son wannan sunan. Dariya ya ce to zan yi tunani. Ta ce Yazid wa kake ganin ya saka mana abin maye abinci ko kununmu? Sosa gashin sai yana ƙara sama wa Minal mazauni a cinyar shi ya ce nuna abin da nake ta nima abin da nake nazari kenan. Minal ta ce ni gani nake so ake a tada tarzoma tsakaninmu kuma kowaye mai yin abin nan ya san abin da ke wakana a gidan nan saboda ka san da baka cin abinci na. Fekin goshin ta yayi ya ce kuskuren da na taɓa yi kuma kenan ba. Murmushi ta yi sannan ta ci gaba da cewa to kare kenan ni aka zubawa tunda an san kai baka ci ko ka sha. Kenan idan na bugu sai ka ɗauka ni 'yar shaye-shaye ce kuma Allah ne ya tura asiri na kaga kenan daga lokacin komai aka ce ma a kaina za ka yarda. Zama ya gyara yana ƙara zurfafa tunani akan abin da take faɗa domin maganar tata gaskiya ne.
Ta ci gaba da cewa kuma kenan za ka iya saki na a kowane lokaci saboda wannan. Toshe mata baki ya ce ki shiru, ba zan taɓa sakin ki ba. Ina so ki yi min alkawari ko me aka faɗa miki a kaina ba za ki rabu da ni ba. Kuma za ki tuntuɓe ni kuma ba za ki rabu da ni ba komai zafi komai wahala. Ta ce na yi. Ya ce ni ma na miki alkawari ba zan taɓa zargin ki ba kuma ba zan rabu da ke ba. Rungume ta a jikin shi sannan ya ce ya Allah ka kare mu daga sharrin dukkan mai sharri. Minal ce ta miƙe ya ce ina za ki? Ta ce ina zuwa falo ta je. Ai kuwa ta kalli wayar a inda Yazid ya ɓuya jiya. Murmushi ta yi tunowa da irin haukar da suka dinga yi. Wayanta ta ɗauka ta danna. Ai kuwa yana kan contact inda Yazid ya saving number shi bai fita ba. Ƙoƙarin karanta sunan da ya saving ya yi tunda ta iya karatun Hausa na Turanci ma ba laifi za ta rubuta za ta karanta, sai dai abin da ba a rasa ba matsalar shi ne ba ta san ma'anar abin da take karantawa ko rubutawa ba. Karantawa ta yi ta ga an rubuta Yazi Baby, to kuma waye Yazi? Ina zuwa. Ta ɗan yi tunani da can ta ce Yazid yake nufi, wato shi yasa jiya ya ɓuya a gefen kujera saboda zai yi saving number shi a waya na. Dariya ta ta ce bari in je in haɗu da Yazi Baby a ɗaki. Dariya ta ƙara fashewa da shi sannan ta nufi ɗaki. Ko da ta je ta ga ya rufu gaba ɗaya tunda bata san pin ɗin ba. Sannan tumfurin na Yazid ne zai iya buɗe ƙofar. Ta yi knocking ya ce ki shigo mana. Ta ce ai ya rufe ban san lambobin ba. Tashi ya buɗe mata sannan ya wasu danne-danne ya ce ta sa hannunta. Sakawa ta ya danna OK sannan ya ce ta ƙarasawa saboda ta yi confirming. A kunnenta ya raɗa mata daga yau in kin zo a kulle kawai ki tura. Ki tura ki sa yatsan naki sai ki danna green ɗin ki ƙara ɗaurawa kin ji. Ta gyara ta gyaɗa kai sannan ita ma ta janyo kunnensa ta ce me yasa kake raɗa min kunne? A kunne kuma. Ya kamo ta ya ce saboda kar mu je akwai masu kallon mu ko jin mu. Ta ce ta yaya? Ya ce ta na'urar kyamara za mu je mu ga abin da ya faru a kicin a na'urar kyamara ta. Binsa ta yi suka zauna ta ce ya Baby ɗauko ka nuna min. Kallon ta ya yi cikin abin tausayi ya ce don Allah ina kika san sami wannan sunan ki rufa min asiri kar Lukman ya ji. Murmushi ta ta hasko masa wayan ta da ke. Daga kai yayi ya ce Allah ya tsine wa abin shaye-shaye. Dawowa ta gefensa ta zauna tare da saka hannu a nashi ta ce ya Baby nuna min to. Saman study table ɗin shi ya nuna mata ya ce ɗauko laptop ɗina a saman can. Da fatan kin san laptop. Ta ce na sani mana. Ya ce ki dai a hankali kar ki fasa min don akwai abubuwa masu muhimmanci a kai. Ɗaukowa ta ta kawo mishi sannan ya kunna direct na kicin ya shiga suka fara kalla tun daga safiyar jiya. To uwa nan za mu dakata sai kuma nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.